Sani ba kowa na ji na. Ok, to in akwai wanda baya ji na sai ya magana, kaga sai ya riƙe abin a baki. Rike shi a baki, ni ya sai na san ka faɗa mu wanda zan riƙe din ya fi gaskiya. Kaga ya riƙe a hannu. Ai haka ya fa. Na'am, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ban sani ba ko na makara. A'a, ku faɗi gaskiya, ai gaskiya daɗi gare ta, ai ba kawai a ce aka rabu kan lawan malaka makara, kaga ai ya fi jin daɗi. To Allah Ubangiji mana, kun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa tambayar Ansarawa lokacin da aka faɗi wata kalma, kalmar ba ta da daɗi. To amma kuma an yi ta ne akan rashin sani, domin ba su san menene matsayin shari'a a cikin ta ba, ko kuma a'a wanda ya faɗe ta ya san matsayin shari'a amma ya ɗan karkata ko cewa hanya. Lokacin da aka je gazwatu Hunain an yi yaƙi kan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kyauta sosai ga waɗanda yake mu'allafatu qulubuhum, suna nan da yawa, kuma musamman wasu ɓangarori banda su Ansarawa, ya yi musu kyauta kuma kyauta mai yawa. Wayancan kuma ba a musu kyautar da ake tunani ba. Kalmomi sun fito masu ɗan taushi haka. Manzo Allah ya tara Ansarawa sai ke cewa waye da waye, akwai wanda ba ku ba? Suka ce a akwai kowa a wurin nan. Yace sai dai akwai ƴaƴan ammu, ƴaƴan matan, ƙannan mu da sauransu mata duk akwai su. Yace to shikenan, ai su ma kansu suna cikin dangin kuɗin. Manzo Allah ya tara iya Ansarawa ya musu magana mai daɗi. Daga ciki sai yake tambayar, ban same ku kuna ɓatattu, Allah ya shirye da ku da ni? Suka ce eh. To ban kuma same ku kuna gaba da juna ba, Allah ya shirya ku da suka ce eh. Yace kuma kuna da abin da za ku faɗa? Suka ce ba. Bai ce a kuma ku faɗa mana, kuma ku ce ai ka zo nan baka da komai, sai muka yalwata kamar karɓe ka. Ita ce magana da muke faɗa nan. Akwai kalmar da mutum yana so ya faɗe ta amma dai ɗan nauyi ne sai ya hana shi ya faɗa, amma kuma haka take. Da haka maganar na makara na makara, an gano wannan ita ce magana kawai na makara, amma dai ɗabi'a ta ɗan adam ya karɓar ji nauyi ya faɗi wasu maganganu, domin ko da magana za a faɗa mummuna akan mutum, ai ba kowa ake faɗin mummunan magana a kansa ba. A Ibnu Taymiyya wata magana yana cewa ma min rajulin illa lahu aib, walakin minan nasi man la yanbaghi an yunkara uyubahu. Babu wanda bai da aibi a duniya. Duk ɗan adam yana da aibi, yana da inda ya daidai, yana da inda baya daidai. Amma a cikin mutane akwai wanda bai dace a ambaci aibinsu ba, saboda idan aka duba yadda al'umma suke amfana da su, wani ka ambace shi ka faɗa aibinsa, duk al'umma sai su watsi, amfanin da ake da shi sai a daina. Kai kuma da ka aibanta shi ba za ka amfani al'umma yadda yake amfana su ba. To me aka yi kenan? Yanzu ka kassara shi, kuma ka kassara al'umma, kuma kai kuma ka cutar da kanka da kuma al'ummarka. Shi yasa akwai wanda yayi laifi, an san yayi laifin, an san da shi, sai a kawo da kai. Ba ana nufin da yi laifi ba, amma ana duba irin amfanin da yake wa al'umma. Akwai wanda tare da shi akwai wani jahilcin ba a faɗi sai a shi, ba ana nufin wannan jahilcin bai yi ba, amma ana tunanin ilimin nashi na da ɗimbin yawa, kada a ambaci jahilcinsa, al'ummar da suke amfanuwa da iliminsa su ma su watsi. To kuma in suka watse sai a samu kuma babu wani kuma wanda zai amfani al'umma kamar yadda shi yake amfana su. Da haka wasu fatoyinsa in dai ba akan aƙida ba ne sai a kauda ne kai a kai. Idan kuma ya taɓa aƙida ne kuma yanzu addinin ya rushe. Idan kuma mutum ya rushe addini duk nagartarsa kuma ba a ƙyale shi, sai a fito a ce a'a ba haka za ka yi. Allah Ubangiji mana jagoranci. Abin da za mu bayani a kai shine matasan mayawo. Sai dai waɗanda nake kallo a gaba na ga mutane kala kala. Akwai waɗanda suka haifi matasan kamar ni, saboda abin da akwai magana matasan da wasu na ce yaro na ya biyo ni, ban yana da wahala in ce baya biyo ni gurin wa'azi na, kuma na ce kama gabansa harkokin addininsa, ni ma in kama gabana. Amma tun da magana za a yi na matasa, ce to shi ma ya shi da ya kai. To abin da nake kallo a gabana waɗanda suka haifi matasan gasu Sannan akwai yayyen matasa, su ma ga su ina kallon su. Kannan akwai ƙannan matasa, na gan su nan cikul-cikul a gabana, su ma sun taru. Kannan kuma akwai matasan ina ƙirga su ɗaya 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 kamar ba su da yawa. Haka al'umma ce take gabana a yanzu wanda gaba ɗayansu ba wai matasan kaɗai ba ne suka taru, amma kowanne yana buƙatar a masa bayani ya fahimci waye shi. Ba da a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idan muna bayani akan matashi, wani mutum ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ƙarfi, kuma ƙarfin na al'ada da halitta ita ce yake tare da ita kafin ƙarfin ta kau. Allah Ubangiji ya halicci ɗan adam kuma ya masa wani yanayi guda uku. Ya ce khalaqa min ba'af, an halicce ku daga rauni, ba da su muke ba yanzu. Wanda aka halicce ki daga rauni tun farko za ka ga Allah ya ce sun ba nukhrijukum ne tifla. Za a fitar da mutum yana ɗan jariri. A wannan lokacin ba da shi muke magana ba. Baya sanin akwai daidai, baya sanin kuma akwai abin da yake kuskure. Iya waɗanda ya sani shi ne waɗanda Allah Ubangiji ya ɗaurawa alhakin su ba shi kariya, su hana wuta ta ƙona shi, su hana ya fada a cikin rami, su kuma hana ya ji yunwa. In yana jin yunwa kuka yake yi, sai su ba shi abinci. To kun ga shi ba ma magana a kansa, hasalan ma babu alƙalami a kansa. Kamar da ya tabbata cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce rufi alƙalam an sala. Akwai mutane guda uku da aka ɗauki alƙalami. Daga cikin da aka ɗauki alƙalami akwai asabi attaya hatale, akwai yaro ƙarami har sai ya zama yayi mafarki. To wannan shine halitta na farko da aka halarci mutum min ba'afin daga rauni. Wannan lokacin rauni yake da shi. Raunin nan ba ana nufin kawai raunin jiki ba, a'a, kwakwalwarsa ita ma tana da rauni. Yana iya fahimtar abin da aka nuna masa ne, da kuma ilimi na ibtirari wanda muke kira ilimi wanda ko kana so ko baka so sai ka san shi, domin yana bambanta zafi da kuma abin da yake ba zafi ba. In aka da kare kan ji zafi, in aka ɗaga sanda ma yana guduwa, domin ya san aka buga ta da zafi. Yakan bambanta rana da dare. Wayannan ilimi ne da ibtirari, baka buƙatar sai an karantar da kai. Idan kuma baka san wayannan ba, to sai a ce an samu matsala a rayuwa, sai a tafi asibiti ko kuma a dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan adam ya samu matsala ce. To wannan rauni da muke faɗa, akwai rauni na jiki daban, kan da akwai kuma rauni na ƙwaƙwalwa kamar da nan ku bayani. To shi da khalaqa min ba'atin ba da su muke yi ba. Can aka ce sun maji alamin ba'da ba'atin quwwa. Bayan wannan raunin sai muka sanya wani irin ƙarfi. Wannan ƙarfin ƙarfi ne guda biyu, ƙarfi na jiki da kuma ƙarfi na ƙwaƙwalwa. Lokacin da ɗan adam ya kai wani irin gaci a rayuwa kenan. To shi ne can Allah yake cewa sun bali tabuludu ne a shuddahu. Shi ne lokacin da ɗan adam zai kai matsayin girma da ƙarfi da tsanani. A lokacin ji yake ya fi kowa. Idan baka iya tare da sa ba sai ya tarwatsa al'umma. Domin yana ji da wani irin ƙarfi, yana kuma ji da wani irin tunani. Gani yake iyayensa ma ba su iya ba. Gani yake ya fi kowa hankali da tunani. Gani yake ƙarfinsa ya isa komai. A wannan lokacin yana ji da kansa. In ya ga gini gani yake in an ƙyale shi da ƙafa ma zai iya ture ta. Haka yake kallo saboda ya kai wannan munzalin ne ƙarfin. To shi kuma lokacin yana da tunani, sai dai tunanin nashi yana buƙatar a yi wa tunaninsa iyaka. Me tunaninsa iyaka? Ya kasance tunanin an ɗora shi akan wani irin mizani wanda da shi yake gane tunanin daidai da wanda ba daidai ba. Shi ne dole sai ya kasance an lulluɓe shi da addini, shi kuma wannan addinin ya zama da shi yake kallo. Idanunsa yana da madubi, amma madubin na addini. Zuciyarsa tana da rariya, kuma ta zama rariya ta addini ce. Domin a wannan lokacin in ka bar shi zai iya mata al'umma barna. Idan ya ɓalle kuma sai dai Allah ya sauke. Wannan shi muke kira matashi. To sun baji alamin ba'ad quwwata da'afan ne wa Shayba. Bayan wannan ƙarfin za mu sanya rauni. Gashi ina kallon sa a gabana, ban sani ba ko ni ma ina cikin su. Za ka zo ka tarar yanzu ƙarfin ya koma cikin zuciya, amma kuma gabbai kuma babu ita. Kana kallon abin da kamar za ka iya yi sai dai ba za ka iya yi ba. Idan ka ga yaro ya kasa wani abu sai ka riƙa ci a dan wannan ƙaramin, Ai zan iya yi. Zuciyarka ce take da ƙarfin, amma kuma ƙarfin jikinka ya tafi. To kaga wannan sai Allah ya kira shi menene? Abba'a. Shi ba'afi na farko da ƙwaƙwalwa da kuma jiki dukkanin suna da rauni. Al'uwa da za a samu bayan ba'afin farko shi ne ƙuwa ce ta ne ta ƙwaƙwalwa da kuma ƙuwa ce ta aljis. Kan nan kuma ba'af da za a samu na biyu shi kuma ba'afi ne na jiki, amma ba ba'afin ne ƙwaƙwalwa ba. Mafiya akasari za ka tarar lokacin da shekaru suka ɗaga, to hankalin mutum kuma ya ƙara buɗewa, ya ga kurakurai da ya aikata a baya, ya kuma fahimci hanyoyi waɗanda ba sa ɓullewa. Ba wai don an gaya masa ba, saboda ya shiga hanyar ya gaba ta ɓulle ba. Ya yi kurakurai da dama a rayuwarsa, ba kuma ya san waɗanda yake ƙauna su ma su aikata irin wannan kuskura. Yana da hangen nesa domin ya riga ya gani a baya. Shi kuma wancan yaron da ke gabansa yana ji da ƙarfi, gani yake babu hanyar da ba zai iya buɗewa ba. Shi ma ya ji wannan ƙarfin, amma wannan hanyar ya shige ta, ya fahimci ashe ɗan adam baya iya buɗa ta. Wala Allah sai da ya nisa a ciki kafin ya dawo ya ƙara hawa wani layin. Lokacin da yake ƙoƙarin ya zama wani abu, kuma lokaci ya fara nisa. Wannan kenan. Wannan sunfi na uku ɗin na tsakiya kenan ko ita muke bayani a kanta. Na san babu wanda baya son sunfin tsakiya yi. Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. A zo a ce kana ɓangaren tsaka-tsakiya, malam, kana lokacin da kowa ke buƙatar ka. Ka baro yaranta kan nan baka kai Munzali na tsufa ba. Ba na so in yi magana a shekaru domin ɗan adam yana iya fahimtar wannan a karan kansa. Wannan shi muke kira matashi. Kana nan kana ji da ƙarfinka, to kuma ya muke a yau? Shi ne abin da ake so mu tattauna. Ya muke a yau? A dunkule dai ka san waye kai. Kai dai mutum biyu ne. In ma ya zama kana da ƙarfi kuma da ƙarfin kake ji, bayan wannan abin da kake ji da shi baka da komai. In ma ya zama kana da ƙarfi na ƙwaƙwalwa da na jiki, amma kuma kana da addinin da yake maka jagoranci. Shine ka fahimci ma'anar ihdinas siratal mustaqim. Shine Allah ka shirya da mu tafarki ne madaidaici. Ina kallon muna faɗin ta sau 17 mafi kankanta a rana. Shine Allah ka ɗora mu akan tafarki ne madaidaici. Tafarki madaidaicin ba ana nufin wai ka ji kana sallah kaɗai ko kana azumi ko kana zakka ba, a'a. Ya kasance duk wani mataki da ka ɗauka a rayuwarka ya zama matakin daidai ne. Yadda kake rayuwa da iyalanka ya zama kana kan daidai, yadda kake kasuwancinka ya zama kana kan daidai, mu'amalarka da mutane ya zama kana kan daidai. Shine kana neman Allah ya maka muwafaka da abin da yake shine ne daidai. Ba ana bayani ba ne akan wani daidai takaitacce, a'a, daidai ga baki ɗaya a rayuwarka. Ya zama duk abin da kake a rayuwarka ya zama kana kan daidai. Idan ka hau abin da ba daidai ba, sai ka fahimci kayi kuskure, sai ka sauka, sai kuma ka sake wata tafiya wanda za ta taimaka maka. To wannan as-siratal mustaqim din wanda ka roƙa shine muke fatan ko matashi yana kanta. Idan kuma yana kanta, shine ya haɗa abubuwa guda uku: ya haɗa ƙarfi na ƙwaƙwalwa, ya haɗa ƙarfi na jiki, ya kuma samu shiriya ta addini. Yanzu ya zama cikakken mutum kenan. Ko kuma ya zama yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa, yana kuma da ƙarfi na jiki, to amma kuma an samu matsala, shine ba shi da shiriya ta ne ta addini. To ga lokacin da ɗan adam bai da shiriya ta addini, shi kuma bai isa ya zauna a babu na uku ba. Wato ɗan adam bai isa ba. Daga lokacin da addini ya kau, wani abu ne yake mai bayansa. Ta haka ka lokacin wai kai baka addini, kawai da tunaninka kake yi, baka isa ba a matsayinka na mutum. Shi sa lokacin da ya zama cewar baka tunani da addini, to akwai wanda kuma yake ɗora ka akan wata hanya. Ta ya zama mutum ɗan uwanka, ta ya zama wani wawa ma wanda baka san shi ba, ta ya zama wani abu ne gaba ɗaya kake ɗora a kansa, sai ya zama shi ne yake murza hankalinka kuma yake ɗora ka akan abin da ya ga dama. Idan kai kuskure kuma, sai ya zama shi ma ƙwaƙwalwar da kake da shi na wannan ƙarfin da ƙwaƙwalwa, to kuma sai ka sa hannunka sai kuma ka lalata shi. Daga nan ne kuma ake samun yanayi ɗan adam ya zama saurayi wanda ana so yana ji da ƙarfinsa na ƙwaƙwalwa da kuma ƙarfi na ne na jiki, to kuma sai ya zama Ba addini ba ne yake masa jagoranci, sai ya ɗauko abin da zai lalata wannan ƙwaƙwalwa, sai ya zama ƙarfi ɗaya ne ya rage masa, shi ne ƙarfin jiki, bai da ƙwaƙwalwa, bai da addini. Shi yasa kuke kallon ita al'umma a yanzu yadda muke, sai ka zo ka tarar wani yanayi ya ɗora ɗan adam akan wata hanya wanda za a ya koma na shaye-shaye. In ka tambaye shi me yasa kake shan abu, shi kanshi bai da bayani. In ba yana da bayani, to akwai wani abu wanda yake wa bayaninsa jagoranci, amma ba addini ba ne. Ya koma shaye-shaye, ya rasa ƙwaƙwalwarsa, yanzu ya zama matashi ne kawai wanda yake da ƙarfi, ga ƙarfin jiki na shekaru, babu ƙwaƙwalwa, babu addini. Allah Ubangiji ya sauke. To idan ɗan adam ya zama daga cikin wannan sulfin, to da shi da bindiga da suke kan titi duk ɗaya suke. Duk wanda ya ɗauke shi zai iya amfani da shi, domin ya zan mutum ne kawai ga ƙarfin amma ba ƙwaƙwalwa. Ta haka duk wanda ya tsince shi zai zama masa makami ne. To shi yasa zaka zo ka samu wani yanayi matashi har matashi, sai ka ga an yi recruiting ɗinsa, an shigar da shi cikin abin da bai ma san haƙiƙanin abin ba. Mashgufin bima la yadri haqiqatu, ya riga ya lulluɓa da wani abin da bai san ba haƙiƙarsa ba. Kun san dalili? Ba ƙwaƙwalwa. In ma ƙwaya ta ɗauki ƙwaƙwalwa, in ma kuma ya ɗauki wata hanya da ba addini ba, wacce ita ma ta raba shi da ni da ƙwaƙwalwarsa. Da haka tunaninsa kawai shi ne wanda ya nuna masa wata ƙwaƙwalwa da ya bashi a ranta, kuma ƙwaƙwalwar da aka bashi aro wani aba ce daban da muke tare da wancan mutum. Ban san ko ana tare da ni ba. To wannan wani sunfin matashi wanda shi kuma yanzu ya waye gari sai ƙarfin kawai, ba ilimi na addini, babu ƙwaƙwalwa domin ƙwaya ta ɗauke shi, ko kuma a'a yanzu ya shiga wani ilimi da ya samu, amma ita kuma ilimin babu addini a ilimin, ba ta ɗora shi akan hanya. Duk da ilimin sana'a wata ilimi ce wadda take daga cikin ilimin maktasari, dan adam yana buƙatar ta a rayuwa, yana buƙatar ya san yadda zai rayu. Hasalan annabi Adam alaihi salatu wassalam, lokacin da Allah ya halicce shi, ai ya ce da mala'iku kafin wanne ya ce zan sanya khalifa a doron ƙasa. Suka ce ya za ka sanya wanda zai barna a ciki kuma zai zo riƙa zubar da jini? Zaman duniya wani irin zama ne wanda jahilci baya dawamar da mutum a cikinta, kuma jahilci baya sa a yi nasara. Allah ya tara mala'iku, Allah ya cewa allama Adam al-asma'a kullaha. An karantar da Annabi Adam dukkanin sunaye, mai ma'ana an karantar da shi zaman duniya, duk abin da yake buƙata a duniya ya santa. Al-asma da ake bayani a nan gurin shine duk wani abin da yake da suna a duniya, sai da Allah ya karantar da annabi Adam alaihi salatu wassalam. Kenan ya san fartanya, kuma ya san abin da ake da fartanya, ya san kaza, ya kuma san abin da ake da kaza. Su kuma mala'iku sai aka ce an bi'uni bi asma'i haula'i, ku ba ni labari da sunayen waɗannan abubuwa. Suka ce ai la ilma lana illa ni ma allamtana, sun yadda ba ta da wannan ilimin. Amma Annabi Adamu na da ilimin zaman duniya, shi yasa sai ya fi kowa cancanta ya zo doron ne ƙasa, domin duniya a cike take da arziki. A cikin wata sura Allah ke cewa qaddara fi hali aqawata, duk abin da dan adam ke buƙata ya rayu a duniya Allah ya kaddara ta, amma tana ɓoye cikin wasu wato ruɗani wanda ilimi da kaɗai yake buɗa sai ya fahimce su. Shi yasa duniya cike take da arziki, amma ilimi yake fito da ni da arzikinta. To aka ba ɗan adam ilimi, sai ya kasance wannan ɗan adam ɗin na fito da arzikin duniya. Shi kuma mala'ika ba a bashi wannan ilimin ba. Iya ilimin da aka bashi shine wanda ya dace gare shi. Yana isar mana da saƙo idan yana daga cikin annabawa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Cikin mala'ikun ma akwai manzanni, haka ma mutane akai. Akwai manzan da mala'ika ne shi, sai Allah ya aiko shi gurin mutane, sai ya zo ya isar da saƙo. Shi abin da Allah Ubangiji ya keɓance shi da shi kenan. Amma ilimin zaman duniya ai sai ɗan duniya, kuma ɗan duniya waye shi? Sai mutum da aljan.
Shi kuma mutum da aljan, kai ka sani ai a cikin mutane ne ake da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ya ishe ka misali wa ɗar karamnawa bani adam. Shi ɗan adam akwai karamar da Allah ya masa, da haka yana da wata irin daraja wanda sauran mutanen ba su da shi. Wannan kenan a taƙaice. Matashi wawa wanda ya rasa addini, matashi wanda ya rasa ilimi wanda zai ɗora shi akan daidai, matashi wanda ya salwantar da ƙwaƙwalwarsa, wannan ba sai an faɗa muku wane ne shi ba. Mun faɗa muku ya zama ala. Wannan layu samma rajula. An gane ya zama ala. Kun fahimci ala? Wani aba'i kayan aiki ne shi kawai. Shi kenan, an gane, shi kayan aiki ne. Shi ba mutum ba ne, baya cikin mutane. Da ka kai ne za ka zaɓa a matsayinka na matashi, kana so ka zama matashi mutum ko kana so ka zama matashi kayan aiki. Idan ka zaɓi ka zama matashi mutum, to da kai nake magana a yanzu. Idan kuma ka zaɓi ka zama matashi kayan aiki, to da kai da bindiga tsintacciya duk ya kuke. Ba ta da wani abin da za ta iya sai abin da mutum ya yi ƙoƙari ta yi. Ana iya amfani da kai a kashe babanka, a yi amfani da kai a kashe kakanninka, a kashe garinka, a kashe mahaifiyarka, a kashe addininka. Ƙarshe in an gama amfani da kai a mutsike ka a yar domin an daina yayanka. Ka ƙare kanka, ka kuma ƙare dukkanin al'umma. Yanzu ba ka da wani amfani, domin kai a matsayinka na ala kake, kayan aiki ne kawai. In ka zaɓi wannan to ba da kai mutum kan nan kai ka sanya za a yi ka zama haka. Duk da mutum zai rinka tunanin ai ina da tunani, a qul hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala alladhina dalla sa'yuhum fil hayatid dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Allah ce baka so baka labari da wanda suka asara ayyukansu, waɗanda suka fi kowa asara, wanda shi aikin da ya arushe yake, aikin banza yayi, amma shi gani yake abin da yake aikatawa mai kyau, haka tunaninsa yake. Domin ne wa qayyadna lahum qurana'a, an ɗora masa wasu irin abokai shaidanu, fa zayyanu da kuma baina aidihim. Me suke yi? Sai suke ƙawata masa abin da yake gani a gabansa. Da haka abin da yake kallo kawai sharri ne, sai a ƙawata masa, fara'ahu ne hasana, sai a kallon wannan abin kyakkyawa ne. Da haka idansa baya gani sosai, amma ya ɗauka yana gani. Wa tarakum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. In ka kalle shi kamar kallon ka yake, amma la ba idanu, domin bai fahimci ma me yake kallo ba. Yana kallon abu ne yanda aka yi software ɗin da aka sanya. Ina ganin matasa su fahimci wannan software da aka sa masa ne is corrupted, kuma haka yake kallon abu wannan corruption ɗin. Baya kallon komai akan titi, baya yin aiki akan daidai. Duk abin da yake tunanin yake yi, malam shirme ne. In ka zaɓi ka zama wannan, to shi kenan za a yi amfani da kai har zuwa lokacin da wannan ƙarfin naka zai ƙare. Domin shi matashi na da ƙarfi, musamman lokacin da ka kai shekara 20 da kana ji da ƙarfinka, kana ta tafiya, sai ka kai shekara 40 sai ƙarfin ya fara baka ne wahala. Kana nan kana nan sai ka tsinci kanka a 50, yanzu an daina yayanka. In ka je wani waje kana magana sai a ce baba ina kwana. Idan kai wani abu wanda yaro zai fi a ce da kai sai baba. Za ka tun daga nan sai ka fahimci yadda an daina yayanka, kai zamanin ka ya ne ya wuce. Idan ka yi alheri fa khair, idan kuma ka yi sharri to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin kai ka shiga cikin wani irin tashin hankali, Allah ya sauke. Matasan mu a yau wa'anda irin mutane to su kuma duka su kashe kashe. Akwai waɗanda yake ɗan kaɗan ne, ba zan kira su shirzimatin ƙalilun ba, kai bari ma in faɗi haka domin maganar Fir'auna ce da ya gaya wa Annabi Musa da waɗanda suka yi masa biyayya, ke da mutanen kirki ne. Yace inna haula, ya ce shirzimatun ne qalilun, ya ce waɗannan wata tawaga ce ba ta da yawa, ɗan kaɗan ce. Wa innahum lana ne la ghaibun wa inna la jami'un ne hadirun. Yace waɗannan mutanen gashi sun ta samu a gaba, Suna ta damun mu, duk sun sa mu cikin tsoro. Wata irin shuguma ce ɗan kaɗan, su ne matasa waɗanda suka haɗa wannan abin da muka faɗa da farko. Sun samu ƙarfi na jiki, Allah ya hore mu. Kyauta ce daga Allah, ba kai ne kai wa kanka wannan ƙarfin ba. Kuma kun san matsalar ƙarfin yana da lokaci. Zai fara kan wani lokaci, kuma akwai lokacin da ƙarfin zai zo ya ƙare. Wasu abubuwa da muke iya yi shekaru 20 da suka wuce, yanzu wallahi baya yiwuwa. Wani lokaci yanzu ƙarfin mu duk a baki yake yi, amma ƙwanjin babu. Idan ka tura mu muka faɗi mun shiga uku. Shi yasa in mutum ya kai wani shekaru sai ka ji abokansa sun ba shi shawara kada ka yarda ka faɗi. Amma shi kuma matashi idan ya faɗi sai ka ga ne sai ya girgice sai ya tashi, saboda akwai wannan ƙarfin. To idan ka zama al'umma wadda Allah Ubangiji baka wannan ƙarfin, yanzu kana da wannan ƙarfi kenan. Biyu, sai ka zama daga cikin al'umma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka ne ƙwaƙwalwa, ita ƙwaƙwalwar taka baka lalata ta da shaye-shaye ba. Yana daga cikin maƙasidin shari'a ilimi akal shine hankalin mutum a bashi kariya. To kai kuma ka ba hankalinka kariya, wallahi ba ka shan komai na maye. Duk wani abin da aka ba shi wata fassara, domin yanzu kayan mayan ai daban-daban ne. Manzo Allah yake cewa zamani zai zo al'umma za su halatta giya, yusammuna ha bi ghairi ismiha, za su sanya masa wani suna ba za su kira ta giya ba. Ba ka shan a kurkura, ka ce an ba giya bace, ai ba matsala, kamar ya ba giya bace ga mutum a kife, ka ce ba giya bace. To duk ba ka shan wa'annan, ba ka shan ba ka shan. To gashi aka wata abu inyamurai suna ce ta wurin mini, kai kana jin sunan ka san sunan ne bai yi ba. Eh, ba ka shan ai, ba ka shan kaza, wasu abubuwa malam wanda kuka sa suna asma'ul sammaitu mu'ani an to, amma ba wa aba'ukum ba, iyayenku ba su san da wannan ba, ku ne duk kuka sanya musu sunaye iri iri. Wallahi Allah ya cuce ka, baka waɗannan abubuwa, baka yin su, baka shan wannan roci ne kai baka sha, wannan ƴar fara ce baka sha, balbela baka sha, waye baka sha, irin yiwa kan allura kana shan kokin kana shan baka sha, kai dai kana shan zuma. In aka samu zuma sai ka sha, idan aka samu ruwa mai sanyi da muka da raguwar ƙarfinka sai ka sha ruwa mai sanyi. Ni kuma sai a ce aka rabu kan nawa ka sha mai sanyi na akwai matsala, saboda ƙarfin ya tafi. Ina kallon ruwan ina sha'awarsa amma ba zai shawo ba saboda ƙarfin ya ne ya tafi. Amma kai ka sha ruwa har ka sha ƙanƙara kuma ka tashi ne lafiyayye. Malam Allah ya maka baiwa, amma baka san abin da Allah ya baka ba. Ka tambayi mahaifinka, in ya kalle ka, in ya kalle shi, zai san akwai wani abin da ya rasa. Da yana da irin wannan ƙarfin naka, amma yanzu Allah Ubangiji ya ɗauke. To kai kuma yana tausaya maka domin ya san kai ma ƙarfin wata ran Allah zai ɗauke shi. Kuma burinka ka jima a duniya, ba wanda yake so ya mutu da wuri. Tun da kana so ka jima a duniya, kenan cikin addu'ar ka kana addu'ar Allah ya ɗauke maka wannan ƙarfin kai ma. To amma in ya ɗauke maka ƙarfin, me zai rage? Duk suna iya tafiya, abin da yake ragewa shine hankali. To kana cikin samari wanda ƙwaƙwalwarka ba ta lalace ba, kan ɗan addinin ka yana nan, domin addinin ka shi ya hana ƙwaƙwalwarka ta ne ta zauna a yanda take. Kana nan da addini, cikakken addini, ka zama cikakken mutum, kowa na sha'awarka. Mahaifinka zai zo gaban mutane ce wannan ɗana ne. Amma na gaya maka, idan aka ce bi ka sha giya ko ka sha ƙwaya, ka faɗa a kwata, ka yi birgima, ka yi tsirara, aka rabu kan lawo, sai dai a ce babanka ga ɗanka ya zo, kai kake kallo ba kuka yake ba, wallahi da zai zubar da hawaye da ya fi sauƙi. Amma kuka yake na ne na zuciya, abin na cin shi kuma yana rage masa ƙarfi da lafiya. Sai kuma an ɗauko ka, shi kuma yana ƙaunar ka, domin alwaladu qurratul ayni, shi ɗa yana faranta rai.
Ya kalle ka yana ƙaunar ka, amma ga irin matsayin da ka jefa kanka, ga kuma irin matsayin da ka jefa shi. So yake a ce ka fi kowa daraja a duniya, yau yana kallon ka a cikin kwatami. Ba wani ba ne ya tura ka, jahilcinka da rashin hankalinka ne ka cikin wannan kwatami, da kuma rashin jin shawara. Sai aka waye gari duk baka cikin wayannan. Kana da addini dan ka yadda kai musulmi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka musulunci, yanzu ka zama cikakken ne musulmi, ka mori samartakarka. Cikin tambayoyi guda huɗu da za a yi wa mutum da manzala ke ce la tazulu qadama abdin hatta yus'alu an arba'in. Malam, cikin abin da za a tambaye mutum akwai an jismihi fi ma abalahu, jikin naka a ina ka rugurguza shi ka bata shi. Suka ce Allah, ƙarfin nan nawa ita ce kuwa da Allah ya bani, ka ce na ƙare ta akan bautar Allah da neman abincin halal da warware al'amuran mutane da zama ƙuduwa ga jama'a. Allah, a cikin samartaka ta al'umma kowa alfahari yake dan. A cikin samartaka ta al'umma suna Allah Allah a ce su ne ni. Iyayena suna jin daɗin ambatan sunana. Mahaifinka duk inda ya sai a ce kai ne baban wane ko? Ka amma alhamdulillah. Babanka na farin ciki yana jin daɗi. Sunanka ya ɗaga. Wannan abin da zaka zo gaban Allah ne ka ambata. Ba sai an faɗa maka kalmar da mala'iku za su faɗa maka ba. A ita aljanna Allah ya ce mufattahatan lahum al-abwab. A wannan lokacin ƙofar aljanna ta buɗe mana, sai dai a ce ne udkhuluha ne bi salam. Ka shige ta da aminci, domin ne illa man ata Allah bi qalbin ne salim. Yanzu ka zo wa Allah da zuciya ne kubutacciya, da haka wannan za'ana ma fi sudurihim min ne ghillin, duk wani abin da ya rage na gilli sai a cire maka ita, in ma akwai ta sai ka shiga cikin aljanna kuna ƴan uwan juna. Allah ya sa muna cikin ta. To sai ka zama kana cikin irin waɗannan samarin, aka rabu kan Allah ne ya rage maka. Allah ya sa kana ciki. Idan kuma kana daga cikin wanda ka lalata kanka, ita ce matsalar da muke ciki yau. Wani saurayin ma baya shaye-shaye, domin ana buƙatar ƙwaƙwalwarsa don ya zama mahaukaci kuma. Domin akwai lokacin da shi kuma ƙwaƙwalwar da kake kallo ba ta ma lalace ba. Ta nan ba lalacewa na zahiri ce ba, amma ta kinsa maka wasu abubuwa na daban. Kana san abin da yake faniya, domin wannan ƙawa ce kawai. Allah ya faɗa mana ƙura ce zuyina lin nasu hubbu shahawati minan nisa wal banin wal qanatir al muqantara min az-zahabi wal fidda wal khayl al musawwama wal an'am wal arfi. Allah ta wannan Allah ya ƙawata wa dan adam su. Kana son mata, kana son dukiya, kana son mota mai kyau, kana son waɗannan abubuwa sosai, kana so in ka kalli mutum da ce kana so gina gida mai kyau, shi ke nan fa ne ma kana so gina gida mai kyau, alhamdulillah. Kana so ka sai mota mai kyau, ni ma na son sayan mota mai kyau ma. Wai ba son sayan mota mai kyau? Ana son sayan mota mai kyau. Wannan kawa ce wanda suke cikin zuciyarka. Kana so a ce kana da wato account ɗinka is very fat, account ɗinka yana leaving zero tara. Kana buƙatar wannan 09 account ɗinka kana so ai. To amma Allah Tabaraka wa ta'ala ce kaga wa'annan gaba ɗaya, ya ce mata'ul hayatid dunya, wani ɗan jin daɗi na rayuwar duniya, idan baka santa ba sai ta maka illa. Mu kuma samarinmu sai muka kasa fahimtar wannan. Ga ƙwaƙwalwar, amma ƙwaƙwalwar sai aka juya ta outside ne down. Kun san me fa? Saboda bai samu wancan ilimin na addini ba. Sai aka juya ƙwaƙwalwar, sai kasance yana kallon abu sama ta koma ne ƙasa. Yanzu dukiyar yake nema, yanzu matan yake nema, yanzu suna yake nema, yanzu ƴaƴan yake nema, amma ta wace hanya? Bai koma ya tambayi abin da ya faru ga Ƙaruna ba. Mai al'umma ta suka ce wa bataji fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasada fil ard. Kun ga nasiha aka yi masa guda nawa? Hudu.
Kuma akan dukiya ne. Ƙaruna yana ji da kansa, shi Allah ya bashi arziki. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alai ko alaihi wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu la tanu'u bil usba ulul quwwati in qala lahu qaumuhu la ne inna Allah la yuhibbul farihin. Ai shi Allah ba shi arziki. Ƙaruna mutum ne mai kuɗi. Kuɗin da Ƙaruna ke da shi ba wai bank account ba ne, a'a, tsantsar dukiya ne wanda aka ce maƙullan dukiya da kake kallo, abinda za a buɗe taskokin arzikin la tanu'u bil usbati ul quwwa. Wallahi sai an samu ƙatti 12. Allah ne ya kira su ƙatti. Haka idan Allah ya ce wani ƙato ne, aka da muka lawa ka san ƙato ne, kai ne ka san bana ci. Ina fata an fahimta. Allah ya dubi wani ya ce wannan ƙato ne ƙarƙarfa. Wanda yake faɗin maganar nan waye? Wanda Allah yake cewa ma qadarin da haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al qiyamah was samawati fa mabniyatun bi yaminihi. Wannan Allah wanda zai danki duniyar gaba ɗayanta, wanda zai naɗa sammai da ƙarfi da duk abin da yake cikin ta hannunsa na dama, wannan Allah ya ce wa da ƙato ne kuma ƙaƙƙarfa, ya ce sai an samu mutum 12. Rasun za ka ce na muka samu mutum 12, sai mu koma suratul Yusuf, suka ce wa nahnu ne usbatun, mu usba ne, su kuma su ne 12. Sai muka ce to bari mu ɗauke ta a 12, duk da wasu malaman sukan fassara ta da 40 ko abin da ya kama da haka. Ƙatti in ji Allah, ƙatti majiya ƙarfi. Allah ce mutum 12 ne suke iya ɗaga ne muƙullan taska da kyar, in ji Allah. Malam, ka san mutum na da kuɗi, kai kuma duk dukiyar da kake da su, wala in aka mai da ita gold sai ya ɗaga ta. Ni ba ta da yawa ai a ajiye ma sai ne balle ta koma diamond. Haka ne ɗin sa ta ajiyu, shi kenan kuɗin da kake fama da shi a duniya. To aka ce ga abin da ya ƙaruna, al'umma suka ce kada kai alfahari. Matasa kuna ji na? Ƙaruna ya samu arziki, sai aka ba shi nasiha guda uku, guda huɗu. Wabta ji fi ma ataka Allahu daral akhirah. Cika ka abin da Allah ya baka na kuɗin nan, ka nemi lahira da ita. Nasiha ta ne ta farko, Allah ya baka arziki. Shi fa ƙaruna ba fitar ma hanyar harame ne yanayi arzikinsa ba, shi dukiyarsa ya same shi ta hanyar halalci, ba ɓarawo ba ne. Allah ke cewa wanda za a yi wa tambayar ranar tashin alkiyama, akwai na tambaye shi an malihi min aina kasabahu wa fi ma anfaqahu, daga ina ya samo kuɗin. Mu kuma da yawa ana mana wannan tambayar an faɗi. Ƙaruna bai faɗi wannan tambayar ba wallahi, domin babu inda Allah ya ce da mu ƙaruna dukiyarsa haram ce, ba a ce haram ba ce, ya tara ta ma da ne. To ya kace kallon haram in haram ya saka ya tara? Akwai nasiha? Za mu dawo kan matasa mutu kuma ya ake neman kuɗi a zamanin nan. Kuɗin da ga ɗan ƙaruna ya yi ta, yanzu shi ƙaruna ya samu arziki ai. Suka ce wa tabi fi ma ataka Allahu daral akhirah, abin da Allah ya baka ka nemi lahira da ita, wala tansa nasibaka min ad-dunya, rabanka na samun lahira a duniya kar ka manta ta. Nasiha da biyu, domin duniya tana baka dama na ka shiga ina aljanna, domin ba a neman aljanna a cikin aljanna, ana neman aljanna ne a ina? A duniya. Ita aljanna sakamakon jarabawa ce ta duniya. Shi ta duk mutumin da ya je kiyama zama yake yana jiran result ne ya fito, sai a ce akwai wanda yake uce kitaba huɗu ne da yamini, wani uce kitaba huɗu ne bishimali, wani ma za a bashi littafin sa wara'a ne zahiri. Kaga wani ana bashi zai ce ha umu qura ne kaga jama'a ku zo ku zo ku zo ku zo, za ka jera ta kuri ya ce a zo a karanta, a zo a duba a gani. Wani kuma zai ce lam uta ne wa ma adari ma ne ma agna anni ne halaka anni. Wace ansa za a bashi? An samu matsala ko? Thumma jahima Thumma fi silsilatin sab'una zira'an fasluquhu. Wannan ya samu matsala, an ba shi jarabawarsa ya ganta ba da jarabawa ba ta yi ba. To sai suka ce da ƙaruna wala tansa nasibaka ne wannan rabon da ake samu a duniya, ya ce kada ka manta ta. Na biyu ko wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, Allah fa ya kyautata maka, kai ma ka ne ka kyautata yadda Allah ya kyautata maka, domin duk arzikin nan kyauta ce da Allah ya ma, kuma Allah ne ya ɗauke kai ne da kai wani, ya mutunta ka, ya daraja ka, ya ɗaukaka ka akan mafi yawa daga cikin mutane. Yanda Allah ya baka arziki ba don ka cancanta ba, kai ma ka taimaka wa al'ummar da suke da buƙata. Nasiha ta nawa? Ta uku. Wala tabghil fasada fil ardi, kada ka nemi barna a doron ƙasa. Domin daga lokacin da ka samu dukiya, ka samu ƙarfi, yanzu gani kake kuma babu abin da ba za ka iya yi ba. Za ka iya sa a kama wani, ko? Dama Najeriya ce one call ne za ka yi, kawai da ka kira waya ka ci ka zo aike ma wannan mutum ya ishe. Bayan ya yi sati kan a rinka tambaya, rinka tambaya wai ne ma yayi. Ba wani abin da kai ka faɗa da mai kuɗi ne. Za a ce ba a faɗa da mai kuɗi, ka yi haƙuri. Ka je ka ba shi haƙuri. Dole ka ba shi haƙuri. In ba haka ba ka ci gaba da zama. Ina fata an fahimta, aka ce kada ka yi wannan ɓarnar. Domin Allah ne ya baka. Nasiha ta nawa? Ta huɗu. Haka aka yi wa ƙaruna, amma gaba ɗaya sai nan. Ƙarshe ne Allah ce wa kasafna bihi wa bidarihi al-ard. Sai da muka nutsar da shi da dukiyarsa da gidansa komai muka ƙarar da shi. Aka waye gari babu ƙaruna. Ƙaruna ya samu dukiya ta hanyar halal, ya ƙi yin abin da ya dace, Allah ya halaka shi a cikin duniyarsa. Matashin yanzu ya fahimci akwai tazyini na ƙawa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙawata masa na sanne duniya. Ba a ce da kai kar ka so duniya ba, amma ka duba inda nasihun guda nawa? Hudu. To kai kuma saboda tsabar lalacewa, wai shi matashin a wannan gabar wai shi duniya yake so don duniya. Yanzu hanyar arzikin ba ta halal ake nema ba. Wani ya zama barawo. Yanzu gashi muna ta ganin tashin hankali. Muna cikin unguwa waɗanda yake kusan mafiya akasarin mu ne, amma abin mamaki in ka ga ana kamo ƴaƴanmu akan sata mala abin babu daɗi. Za ka rinka jin abin na maka ne ciwo. Ka ga mutum gashi ƙato har ƙato. Wallahi ko leburanci zai yi malam sai Allah mara arziki ta leburanci. Wani gashi kana kallon shi ya kama da wanda ya kamata ya zama soja. Domin in ya zare maka ido sai ka ji kana fargaba. Amma sai ya sata, sai mata su biyo shi da muciya suna duka. Wanda ya kamata in ya tsawa kowa ya dare, yana cikin uniform yana mutum. Amma yanzu mata da suka biyo shi da ne da muciya. Ana ihu barawo yana gudu. Abin mamaki ya iya tahowa wajen gudu, babansa na kallo, mahaifiyarsa wacce take wa hamluhu wa fisaluhu 30 ne shahara, ta yi wannan wahalar da shi. Hamalatu ummuhu kurha wa wada'atu ne kurha, irin wahalar ta da shi a idanunta tana kallo an biyo ɗanta a guje ya tsata. Daga masu itace sai masu sanduna sai masu makamai sai masu duwatsu, mata da yara da ƙanana. Wannan bai isa wani ma ya haɗu zuciyarsa ba. Ana kallo haka za a wuce da kai saboda ka zan ɓarawo. Kuma kun san me yasa zama ɓarawo? Wawa ne. Saboda ƙwaƙwalwar maimakon ta ba shi ansar da ya dace sai aka juye masa ita. Sai yake kallon yana da wata hanyar da zai nemi arziki da wuri-wuri ba sai ya hau kan layi ba. Sai zan ɓarawo. Wasu gashi sun zama bandit. Allah ya sauke. Shi kenan sai bai gan shi da makami ya shiga gare can ya ƙwace musu kuɗi, ya cika gare can ya kamo waɗancan, ya je can gurin ya halaka yara da ƙanana. Wawa. Wai kuma shi kuma a haka zai kare ƙarfi, a haka zai kare ƙarfinsa. Allah ya baka ƙarfi, ya ɗan baka wata dama, yanzu kai kuma ka sa al'umma a gaba kana halaka.
Haka zai gama rayuwarsa a daji har ya mutu. Ga dukiyar ko ya samu bai isa ya ci ba, kuma ko ya ci sai zai ci ta a cikin daji, kuma a cikin fargaba har ya ƙare a rayuwarsa a cikin gudu yake. Ya gudu nan gurin, ya koma can gurin, ya tsallake ya koma can gurin, haka zai ta yi har rana guda. Asirinsa ya tonu, ƙarfinsa ya ƙare, damar ta ƙare, a kama shi a halaka shi, ba shi ba labarin. Ba shi ne matsalar ba, in ya je gaban Allah ne zai gaya ba. To kuma lokacin zai wata rayuwa a gaban Allah, wannan rayuwar ita kuma la fana alha, ba ta ƙarewa, wata rayuwa ce zai yi in fa yana cikin wuta, sun la ya mutu fi hawa la ne ya haya, ba mutuwa ba rayuwa, bala'i zai gani da Allah ya so. Kan nan ba mai tausayinsa, masu gado ba su tausayinsa, iyayensa ba su tausaya masa, duk lahira ba mai jin tausayinsa, mala'iku suna kallon dukansa ibada ne, suna jibgarsa kuma da kulki irin na mala'ika, da ƙarfi irin na mala'ika. Bala'i zai gani, zai nemi mutuwar wallahi babu ita, zai nemi rayuwar kuma rayuwar ne babu ita, ba rayuwar ba mutuwa, kan nan zai dawama a cikin ta khalidi na fi hali abada, har abada wannan abin ba za a ɗauke ta ba. Ka kusa wannan wawa ne, da ya san wannan, ai da ya zaɓi hanyar da zai bauta wa Allah shi kaɗai, ya kyautata wa al'umma, ya zan mutumin kirki ya rayu a cikin su, ko da abin da yake gani talauci ba ne. Wasu kuma yanzu ba nan ake yi ba, wasu tun da Allah Ubangiji ya ba su wani ilimi su kuma, domin za akwai wanda suke da ɗan ilimi su kuma, wani Allah ya je ilimin sa na kwamfuta ko kuma ya ɗan yi sauransu, yanzu ne makon ya yi amfani da ilimi wajen ceto al'umma, wai shi kuma sai yake arziki da ita ta hanyar cutar da al'umma, sai ya zama ɗan yawo. Kuma al'umma suna kallon wasu ma suna kallon wai sana'a ce, abin mamaki. Ka cuci al'umma, ka zalunci mutum, ka ɗauke wa mutane dukiyoyi, ka raba mutane da arzikinsu, ka tarwatsa rayuwar wani, ka yi gurgu da tattalin arzikin garinka, kuma duk da haka kana ganin daidai kake yi, saboda za ka samu ne darahima ne ma'adudatin, wasu ɗan kuɗi ƙididdigaggu, kuma ka same su sai kai sai aka ce ne to mun ji ka samu, to me kai da su? Tun da ka samu kuɗinka na halal na haram, to me kai da su? To mu amma ba ki yanzu ka tara kuɗin, to sai kai da su, sai ka sai mota, sai ka tafi, sai ka wuce, sai a ta maka ne tafi, to sai ne to ka ji an ce wani ma roba roba yake siya kullum da kai ne 'yan sanda wasan ɓuya kuke yi. In ɗan sanda ya nan sai kai ma ka zagaya kai ne. Wata rayuwa ce wannan? Wace ka samu kuɗi, kuma iyaye wasu suna ta farin ciki, ƴaƴansu suna kawo musu ne dukiya, ka haƙi tambayar wani sana'a ɗanka yake yi. Tsakani da Allah, kuma bari ba ku labari, duk mutumin da ya ɗauki hanya ta ɓata, wallahi baya tsayawa a kanta. Bayan ya ɗauki wannan hanyar sai ya ɗauki wata kuma, don ba ta isa. Ka san idan mutum ya ce zina zai yi, tun yana zina sai ya koma kuma luwaɗi. Da macen sai ya koma luwaɗi. In ya gama sai ya ce kai da dabbobin ya rinƙa yi. In ya gama ta ƙure man sai ya ce kai shi bari ma ya kashe kansa. Saboda ya ɗauko hanyar da ba ta ɓullewa. To amma daga lokacin da kake yin aiki da addini shi kenan. Shi sa lokacin da ɗan adam ya riƙe wannan hanyar ya ce a shi yanzu yahu yahu yake yi. Kuma musulmi ina kallon yanzu ya samu kuɗi ya sayi kan to wanda kake so mai zaka da kuɗin. Mu ma da kake kalla an ɗan samu kuɗaɗe lokaci a baya. Kamun ma samu har yanzu muka ɗan samu ɗan kuɗa kwabo da muna samu. To me ake yi da kuɗin? Yanzu wallahi muna ji muna kallo wani lokacin ga kuɗin ga abincin baya ciwa. Yanzu in muka yi diresin in ka kalle mai rigar ma ba mu iya sawa ba, hular ma ba mu iya ne sawa ba, tafiya ma ba mu iya yanga ba a tafiyar, motar ma in mun shiga ba mu iya ka fara kai ka kai ba a hankali, ka gina hankali mana, a ba gana da yaya ba, ba ka san gudu a motar.
Maimakon ka je ka sai ma mai ɗan hayaƙi ta ce ba ta gudu, ko an so a yi gudu ma ba ta yi ba. Ya ka duk abin da kake buƙata a dukiyar malam, malam wani ya samu ka tambaye shi da ya samu mai da ita. Yau mun wayi gari ba wai dukiyar da muka samu ciki ba mu sha'awa ba. A'a, abin da ɗan kaɗan ɗin da muka samu ya mana na amfani shi muke duba. Wallahi da yawa daga cikin yanzu mu duba mu ga mai ɗan ya samu, me muka yi wancan, mai ɗan wani ya samu, wani ya zo gurin ka, shi na rayuwa. To kuma lokacin da ɗan adam ya fara yahu ɗin nan, wallahi ba zai tsaya a nan ba, sai ya wuce gaba. Shi ne kuke cewa sai ya shiga ne, to akwai plus. To shi kuma yahu plus, kai uban yaro ka ɗaure masa gindi. Domin in aka yi magana sai ka zo ka ce wai ana yi wa ɗanka ne baƙin ciki da hasada. Ɓarawa? Ai ba wanda zai wa ɓarawa baƙin ciki ai. Ai ɓarawa tausayin sa ake ji ai. Ba hasada ake masa ba, tausayin sa ake ji. Duk ya shiga ya kwashe wancan dukiyarsa, ya kwashe wancan dukiyarsa, ya kwashe wani ya tsitsire maka albarka, kuma kai ma ka mara masa baya, an tsinuwa kai ma ta haɗu da kai. Ya shiga plus saboda yanzu minus ɗin ko kuma yahoo zero ba kamar amfani ba. To shi kuma plus ɗin tsafi ne sai a ce ya kawo ka. Kashe ya shi faɗin dole.
Dama iyaye maza aka wucewa a kawo.
To ka ji an kawo ba, to ka ji iyaye maza ke kawo ba da aka kasan wannan. To ka ji, to abun mamaki ya ba ce ka kawo. Kai da ka gama ɗore maka gima ne an ce ya kawo ka, kuma wallahi kawo ka zai. To daga nan sai ka fahimci a ce duk dukiyar da yake baka wala ba a san ka. Ba wa san ka. Shi iya abin da yake so wannan kuɗin, kuma wannan kuɗin la yi ne la yi ne min ju'in, ba ta ba shi lafiya, ba ta ba shi zaman lafiya. Wace irin al'umma ce wannan? Kuma da wannan abin kai yanzu ka fahimci kun ga wancan ɓarawon da ya shiga cikin gida ya saci tattasai da tumatiri, da kuma wannan ɓarawon da ya zo ya ɗaya jikin kwamfuta, mana duk ɓarayi ne a wurin Allah. Kuma dukkan su azzalumai, kuma kowanne a ciki yana da ansa da zai ba Allah Tabaraka wa ta'ala ran tashin alkiyama. Babu wanda a cikin su wallahi a gaban Allah zai tsira, babu. Wallahi sai dai in Allah ya ga dama ya kai musu, ni kuma ba ni zan ba da wannan shawarar ba. To ya ati ma ganna yawmal qiyama, ka riga ka yi ciwa, to wallahi sai ka zo da sunan tashi alkiyama, ka cuci wancan, ka cuci wancan, wani irin dukiya ne. Amma ku gane duk da haka matasa, wallahi malamai akwai hanyar samun arziki na halal. Ni bar ba ku labari, duk mutumin da kuka ga duniya ta ɗaga a matsayin mai arziki, wallahi ta halaliya yake neman dukiyarsa. Ita dukiyar harama tana da iyaka. Duk yadda ka tara ta malam, wata ran sai ta tambaye ka. Rana ɗaya addu'ar mai addu'a, manzon Allah yake cewar babu hijabi tsakanin addu'ar wanda aka zalunta da kuma an sa masa ita. Tsakanin ki da Ubangiji babu hijabi. Da ka zalunci wancan ya ɗaga hannu ya ce ya rab, wallahi cikin wanda zaka zalunta sai ka zalunci wanda ake cewa mallo aka sama alal lahi ne na abarra. Zaka zo ka zalunci mutumin da wallahi tsakaninsa da Allah malam babu jin kunya, shi ba jin kunya. Wato Allah ba zai kunya shi ba. Shi kuma duk abin da yake nema wallahi sai an bar. Idan ya ce ya Allah wani ya zalunce ni, Allah lalata shi, wallahi daga ranar lalacin ka yi. Ka gama komai ka zo kana kashi kana zawo a jiki, kana fitsari a jikinka, al'umma su guje ka, duk abin da ka tara ya zama babu, motocin su ƙare, ƙwaƙwalwar ta tafi, gidajen su ƙare, kuma kai shekara da shekaru cikin wannan bala'i. Idan Allah ya tashi jarabawa, jaraba ka akan bala'i, wallahi za ka iya shekara 2 kana morewa, sai kuma Allah ya baka shekara 30 cikin bala'i da tashin hankali, da wannan talaucin da bala'in za ka mutu. Baka mutuwa sai kowa ya watsar da kai, kowa sai ya watsar da kai. Dama mahaifi ne da mahaifiya suka rage, su ma kayi tsafi da su. To bai rage ba.
Ake fara badawa da.
Ka ba da su, ka ba da mahaifinka, sai a ce ne baka ba da mahaifiya, sai a ce ka duk wanda kake so ka ba da shi. In kana da mata dama ba maka, wa za ta aure ka? Wa zai aure ka? Tunda ka dan kashe maraba ne. In ma an aure ka za ka ba da matar yau, in aka aura maka ɗaya ta mutu, gobe ta mutu, jibi ka neman aure sai a ce an riga an mata miji. In ka fahimci an sai ka gane. To a matsayin ka na al'umma, ku matasa, ku fahimci wannan ba hanya ba ce malamai. Amma kun ga wannan ƙwaƙwalwa da Allah ya ba mu? Eh, babu abin da ba za ka iya cimma da wannan ƙwaƙwalwa ba ta hanyar halaliya. Wallahi halal tana nan a duniya kaca-kaca, kamar yadda na faɗa muku, duniya ciki take da arziki. To babu wata gaba a duniya face akwai arziki a cikinta. Duk inda ka kallo fil barri wal bahri, wallahi arziki ne a cikin bankan. Amma in ka ga ka kasa fito da arzikin, malam, jahilcin ka ne ya kai wani matuƙa. Amma idan ilimin ka ya kai, zaka fitar da arziki a wurin. Wannan masallacin da muke zaune a ciki da kuke kallon ba wani guri ba ne, guri ne kawai na ibada. Wallahi akwai arziki wanda Allah ya ajiye a gurin nan, mai ilimi ne kawai ke ganewa. To shi fa abin da ake buƙata gurin matasa malamai, a tashi a ilimi, kuma a ilimin na gaskiya. Ka san addini, ka san musulunci, ka san wayayye, ka kuma ɗaga kanka ga kanka, ni zan nemi kuɗi na halaliya, zan tsira a duniya kuma zan tsira a gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. Zan tara arzikin da duniya sai ta alfahari da ni. Zan tara arzikin da ranar lahira mala'iku za su rinka nuna ni suna min sallama, wal mala'ika yadkhuluna alaihim min kulli ne babu da yake ce da su salamun alaikum. Mala'ika ne ka kai salamu alaikum, sai ka ansa. Wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman ne wa mulkan kabira. An ranar kiyama ka shiga aljanna, ai mulki ake yi. In ma sallama sai ka ansa, dole ne? Ai aljanna ake ciki ai. Shi ne aljanna ai, yanzu kana cikin aljanna, shi kuma mai aljanna ba a cewa dole sai kai kaza. Ai aljanna ce ai. Ka kalle shi saman to wa alaikum. Abin da ake faɗa shi ne tun da ku gane da awahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha ne wa akhir da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Anan zan dakata shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji mana jagoranci malam.